I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum. Sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman kasuwar musanyar 'yan wasa. Duk da cewar shirye-shirye da tunkaran gasar cin kofin Club World Cup sun riga sun ɗauki ɗumi, don ma akwai jerin ƙungiyoyi waɗanda ana iya cewar yanzu kan sun riga sun fara murza wasannin su ƙwarai da gaske a wannan gasa, wanda zai kasance karo na farko da za a murza wannan gasa bayan an karkare kakar wasa gabaki ɗaya. Kuma ta kasance kamar wani gasa ne da aka shirya na musamman, gasar cin kofin duniya tabbas na ƙungiyoyi ko shakka babu. Za mu dubi bayanai da muke ɗauke da su ne a kasuwar musanyar 'yan wasa a cikin wannan tattaunawa ƙwarai da gaske, saboda fa tabbas nan ne bayanai suke safa da marwa ƙwarai da gaske, musamman ma a jerin ƙungiyoyin waɗanda babu ruwansu da tunkarar gasar cin kofin Club World Cup ɗin. Hankalin su yana kan gasar, ko in hankalin su yana kan kasuwar musanyar 'yan wasa, suna ƙoƙarin inganta tawaga ƙwarai da gaske. Alhajin Allah, akwai rudani a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Rudani ba na gaya maka, saboda lissafe-lissafen sun riga sun kwaɓe, lissafe-lissafen sun yi yawa, kuma tabbas dole ne aka samu rudani ƙwarai da gaske kan lamarin Victor Gyökeres. Rahotanni daga ƙasar Portugal daban, rahotanni a nahiyar Turai daban, amma dai muna ɗauke da cikakken bayani tare da warware waɗannan bayanai ga baki ɗaya cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United kan wannan ɗan wasa wato Victor Gyökeres ko shakka babu. Daga nan za mu makale a cikin sansanin manyan, duk da akwai bayanai tabbas kan ɗan wasa Hugo Ekitike na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt, har ma da makomar mai tsaron ga Andre Onana duka na ƙungiyar ta Manchester United. Daga nan sai mu tsallake ta, tunda ai ba a ƙungiyar kaɗai za mu tabbata ba. Akwai bayanai daga sassa daban-daban ƙwarai da gaske, ba sansanin Manchester United kaɗai ba, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Akwai bayanai ƙwarai da gaske inda rahotanni suka jaddada sunan wani ɗan wasa da ƙungiyar ta Manchester United ko in ce ƙungiyar ta Arsenal take nazarin kawowa shi ma a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Shin ina aka kwana kan makoman Nico Williams na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club? Rahotannin da suke alakanta shi da Arsenal, rahotannin da suke ci gaba da alakanta shi da dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Duk muna ɗauke da su ƙwarai da gaske a cikin wannan faifan bidiyo idan ka kasance tare da ni insha Allah. Kazalika daga nan sai mu dangana birnin Madrid, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, duk da cewa yanzu sun riga sun dangana ƙasar Amurka. Za mu ɗauki bayani a cikin sassanin Real Madrid har ma da kalaman shugabannin ƙungiyoyi guda biyu, ƙungiyar ƙwallon kafa ta River Plate da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica a daidai wannan gabar. Ka dai san zancen Benfica kan guda ɗaya ne, Alvaro Carreras. Za mu ji ba'asi daga bakin shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica kan wannan ɗan wasa ƙwarai da gaske. Daga nan za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Akwai bayanai kan makomar Federico Chiesa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin da kuma ɗan wasa Kerkez da ƙungiyar ta Liverpool take son kawowa. Dan fa tabbas ana iya cewa yanzu kam makomar ɗan wasa wato Andy Robertson na ƙungiyar ta Liverpool tana ƙasa tana dabo, musamman bayan rahotanni da aka samu a kwanakin baya nan, musamman a yammacin Asabar da ta gabata kan makomar wannan ɗan wasa. Duk dai za mu ɗauki waɗannan bayanan ɗaya bayan ɗaya insha Allah idan ka kasance tare da ni, za mu warware zare da aba, za mu rarrabe tsakanin aya da tsakuwa ƙwarai da gaske, za kuma mu yi waɗannan labarai gabaki ɗaya mun diki domin ganin cewa mun warware su duka tare da warware su domin ganin cewa ka san dukkan abubuwan da suke faruwa a duniyar ƙwallon kafa ko shakka babu. Tabbas akwai yawo Abubakar ƙwarai da gaske wanda ya kasance yana bibiyan wannan shafi kuma ya lalube ni ƙwarai da gaske tare da turo sakonsa domin ganin cewa an ci gaba da ka bayani daga sassa daban-daban a wannan shafi, musamman a kasuwar musanyar 'yan wasa yanzu haka da ake, da kuma wato gasar cin kofin Club World Cup da aka fara fafata yanzu kan za a ce ƙwarai da gaske a wato yankin ƙasar Amurka ko shakka babu. Za dai mu ɗauki bayanai ɗaya bayan ɗaya insha Allah a kowane ɓangare domin ganin cewa ka san inda zancen ya kwana. Yawo Abubakar, muna godiya da gudunmawar ka 100% a wannan mataki, sai dai kawai mu godiya dan fa tabbas kwalliya ta biya kuɗin sabulu, sako ya shigo kuma za a ci gaba da taka rawa kamar yadda kake tsammani da kuma kamar yadda kake buƙata a wannan shafi domin ganin cewa ba mu bari an barka a baya akan komai ba a daidai wannan gabar. Alhajin Allah, mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Makomar ɗan wasa Victor Gyökeres ya kasance abin da aka kwashe ranar Asabar da ta gabata ana tafka muhawara kai. Sansanin Man U, sansanin Arsenal, bayanin da ake kenan. Ni wallahi ana ta kira na a waya ma bana samun ɗauka, na san wasu ma ba sa iya samu na. Ka bari kawai, Allah dai sauƙi.
Manya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United shi ya kawo bayanan nan. Sarkin yaƙin Arsenal Yusuf ma na ga kira ne bai same ni ba. Na ga ta kaina, ina ga Jamil B Adam ma kira ni ba sau ɗaya ba sau biyu duka. Ina nan ana ta hauragiya da ni a cikin jama'a, ban ma san ana kira na ban ga maka zance na gaskiya kenan. Shine inda da ke ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Amma yanzu ba tare da ɓata lokaci ba mu faro bayanan daga sansanin ƙungiyar ta Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Saboda a sanyin safiyar Asabar ɗin manya shi ya fara turo bayanin cewar ƙasa a rahotanni daga ƙasar Portugal sun tabbatar da cewa Victor Gyökeres ya sa kafa ya shure ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, ya ce musu ku tafi, bana son ku, bana buƙatun ku ko na minti guda. Kuma suka bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta shirya yin tai domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasan gaba ƙwarai da gaske na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon, saboda sun shirya yin tai kuma ɗan wasan ya riga ba su ba'asi tare da ba su kalmar cewar ƙungiyar ke son dangana. A cewar rahotanni daga ƙasar Portugal kenan, jaridar su na Record abin da ta bayyana kenan ƙwarai da gaske. Ka san muga bayan manyan wani lokaci ba sa yarda da an duke su, sai a ci gaba da tafka bincike, sai muka taya su binciken. To a cikin bincike bincike na dai abin da na je da hango shine ƙwarai da gaske bayanai sun tabbatar da cewa jaridar Record a ƙasar Portugal jarida ce wanda ta fi kowace jarida, kuma ita ce a mataki na uku a jaridu mafi kyau a wannan ƙasa wajen ka bayanai, musamman wajen sai da jaridarsa kamar da bayanai suka tabbatar. Kasan abin ya kasu kashi biyu, ba maganan kawo labaran ba ne kawai, a'a, akwai kawo labarai akwai kuma sayar da jaridun. To yanzu bayanai sun tabbatar da cewa wannan jarida ita ce a mataki na uku a ƙasar Portugal gabaki ɗaya wajen sayar da jaridu kamar da bayanai suka tabbatar. Sun iya shirya labari a cewar bayanan. Za su iya kallon ka'ida su ce maka Lionel Messi zai dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Portugal, ko zai dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica ko wani Porto a ƙasar Portugal a daidai wannan lokaci. Amma duk labari ne za a gaya ma ne kawai saboda ka sayi jarida. Abinda bayanai suka nuna kenan kan wannan jarida ƙwarai da gaske. Za su yi dukkan abin da ake buƙata, za su yi dukkan abin da suke so domin ganin cewa sun sai da jaridu fiye da jaridar O Jogo da kuma jaridar Ebola wanda duk sun kasance da ƙasar Portugal suke fitowa. Abin da bayanai suka tabbatar kenan kan wannan jarida ƙwarai da gaske. Sun iya fito da labarai, sun iya sayar da su ƙwarai da gaske kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar, kuma rahotannin sun bayyana cewa tabbas bai kamata a buga hankali kan rahoton wannan jarida ita kaɗan da ba. Na ce dai to bayanin dai shine guda ɗaya. Abin da zan ƙara jaddada maka kuma abin da na faɗa wannan shafi shine duk rahoton da ya fito daga ƙasar da ɗan wasa yake murza leda ko kuma ƙasarsa ta haihuwa, ka ba shi kula na musamman. Dan labari ne mai matuƙar haɗari zan ga maka wannan kai tsaye. Sun san abubuwa da dama in ga maka wanda sai can daga baya abubuwan za su fito kai ka kalle su da idanka, bayan su da ƙasar da ɗan wasa yake sun riga sun kalli bayanan, sai dai su zuba ido kawai su jira lokacin da tabbata shikenan magana ya riga da ya ƙare. Ƙasar haihuwan ɗan wasa da ƙasar da yake murzali da ba abin wasa ba ne wajen kawo bayanai. To yanzu mu dubi rahotanni da suka fito daga ƙasar Ingila. Bayanan sun tabbatar da cewa a ƙasar Ingila yauwa ɗan wasa Victor Gyökeres bai sa kafa ya shure Manchester United ya ce su tafi su bashi waje ba. Rahotannin sun ce ya gaya musu ne kawai kai tsaye ya fi mai da hankali akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal saboda ita ce ƙungiyar riƙe san dangana, amma kuma yana ganin cewa ƙungiyar ta wato Arsenal ita ne ta fi kasancewa a mataki mai kyau domin ta kulle yarjejeniyar ɗaukarsa daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon. Abin da bayanan suka nuna kenan. Fabrizio Romano wanda ya kasance shi ma fitacce ne a wannan kasuwa ya ba da ba'asinsa kamar da na tura manya, ya ce har yanzu manyu suna nan duk da waya amma da suka yi tayi na ganin cewa suna son ɗaukan wannan ɗan wasa, kullum suna kiran waya dan su ji inda zance kwana. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din tabbas Arsenal ta sha gabanta a yunkurin ɗaukan wannan ɗan wasa yanzu haka. Bayanan sun tabbatar da cewa tabbas a cewar Fabrizio Romano ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ko tana nan tana ci gaba da nazari ne akan lamarin gabaki ɗaya. Bata yanke hukuncin cewar kai tsaye wannan dan wasa za ta ɗauka wato dan wasa Victor Gyökeres daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon ba. Nace to ai kaji inda zancen yake. Yanzu shi ne lissafa ya sai da rayuwarsa gabaki ɗaya, ya ɗauki rayuwarsa duka ya sallama ya ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya ce ne yake son dangana, ina ke da tabbacin za su ɗauke shi. To yanzu idan abin ya zo ya zama da cewa bai yi ba fa, da wani ido zai kalli Manyu bayan ya riga ga musu cewa inda hankalinsa ya fi karkata shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Arsenal ɗin. Akwai bayanin wani da na gani wanda tabbas ya tuna mana da rahoton da suka fito ne da kuma bayanai daga bakin Ruben Amorim na cewar Manchester United ba za ta ɗauki wani ɗan ƙwallo guda ɗaya a wannan kasuwa Wanda ya kasance dan ƙwallo ne da ƙungiyar za ta ɗauke shi domin ganin cewa ya zo ya murza gasar cin kofin zakaru ba. Kamar da ya faɗa, yana son Manchester United ta ɗauki jerin 'yan wasa wanda suke son murzali da ƙungiyar ba tare da la'akari da wani gasa ƙungiyar take ba ko kuma dan gasar cin kofin zakaru ba. To idan haka ne, da tuntuni mun saka Gyökeres ɗin a ƙwallon shara mun ƙara gaba kenan a daidai wannan gaba. To bayanai kenan dangane da Victor Gyökeres. Rahotanni daga ƙasar Ingila daban, rahotanni daga ƙasar Portugal daban. To dai abin gashi ga yanda yake, amma naga kamar 'yan ƙasar Ingila sun fara hawa irin matakin rahotanni da suka fito daga ƙasar Portugal ɗin. Amma dai za mu samu ƙarin bayani ƙwarai da gaske. Abin da zai baka mamaki shine ƙarshen mako ne, amma kaga rahotanni suna safa da maro ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya sakamakon cewar akwai babban labari. Kasan ƙarshen mako ba lokaci ne da aka cika samun labarai daga sassa daban-daban ba, musamman a kasuwar musanyen ɗan wasa ko shakka ba. To a wannan mataki an bayyana cewar Man U yanzu haka ita kuma ta riƙe wuta a tattauna da ɗan wasa Hugo Ekitike na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt, kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa 'yan kwanakin da suka gabata sun tattauna ƙwarai da gaske tare da jami'in wannan ɗan wasa domin sanin abin da ake buƙata don su ɗauki wannan ɗan wasa. An bayyana cewa tattaunawa ta gudana ta hanyar da ya dace, kuma ƙungiyar ta Manchester United yanzu ta san dukkan wani bayani kan wannan ɗan wasa, kuɗin fansa da ake buƙata domin ganin cewa an cefar da shi da dukkan wani abu da ya shafi duka irin waɗannan bayanai. Ƙungiyar ta wato Manchester United ta samu cikakken bayani kan lamarin wannan ɗan wasa Hugo Ekitike na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt, kamar da bayanai suka tabbatar. Kuɗin fansan dai, kamar yadda muka kwana muna faɗa, tabbas euro miliyan 100 ne, fam miliyan 84, kuma ƙungiyar an gaya mata cewa in har tana so kuɗin ya ragu to ta yi za ta yi. Idan har ta yi na yunƙurin ɗaukan wannan ɗan wasa a mataki na farko yanzu haka, shine za ta iya samun bayani na cewa shin za a iya rage wannan farashi ko ba za a iya ba. Kamar rahotanni suka nuna, Chelsea ma ta tuntuɓi ƙungiyarsa ta wato Eintracht Frankfurt ɗin a kwanakin da suka gabata, tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, duka duk sun tuntuɓa domin ganin cewa sun samu ƙarin bayani kan makomar ɗan wasa Hugo Ekitike na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt da ƙasar Faransa. To kadeji yawa Ekitike ma dai tukuna da sauƙi, dan ka san matsalar shine ɗan ƙwallon duka wanda suke kasuwan kuɗin su yayi nauyi. Liam Delap ɗin nan ne dama mai ɗan sauƙin kuɗi, shi kuma da ya tashi tsiyarsa ya ce ba shi da tabbaci kan makomar Man, ba shi da tabbaci kan makomar Amorim, wanda ya je ƙungiyar da take da tabbas a halin yanzu ya zaɓi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Amma yanzu Man U na gama an binne ta, an barta da nazari, gashi ba kuɗi kuma ƙalubalen da yawa, kuma suna buƙatar ƴan ƙwallon. Shine inda babban damuwan yake ƙwarai da gaske wannan ƙungiya a wannan mataki. Amma bari mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance da Hugo Ekitike na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt da Manchester United din take zaurci a halin yanzu. Tottenham, kamar da ka sani, tana zawarcin ɗan wasa Brian Mbeumo da Manchester United ita ma take zawarci ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Rahotanni sun bayyana cewa abin da na zo na faɗa ne. Rahotannin sun bayyana cewa ya san da Tottenham, ya san da cewar ƙwarai da gaske mai horaswa Thomas Frank yana iya dangana ƙungiyar, duk da haka ya zaɓi Man U. Kuma yanzu an bayyana cewa babu sauyi ko na minti guda akan lamarinsa. Shi yasa baka ƙara jin wani rahoto da yake alamta cewa dan wasan zai sauyi sheka ko kuma zai sauya lissafin wato hukunci da yanke na dangana Manchester United ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham din, kamar da bayanai suka tabbatar ba. An bayyana cewa babu wannan zancen ko na minti guda. Har yanzu Man U ce akan gaba, kuma ana tunanin tabbas idan lissafin ya tafi yadda take buƙata tana iya mallakar Brian Mbeumo kafin wato fara shirye-shiryen tunkaran kasuwar ko kakan wasa mai zuwa a watan Yuli mai zuwa, kamar da bayanai suka tabbatar. Na ga wani na tambaya na wai yaushe ne watan Yuli, yaushe ne watan Yuni. Na faɗa na ce Yuni shine June, Yuli kuma shine July. Ka gane, a yanzu muna Yuni ne, wato June kenan, July kuma Yuli kenan mai zuwa a daidai wannan lokaci. Bari mu zuba ido mu gani ƙwarai da gaske da lamarin zai kasance tsakanin Man U da Brian Mbeumo, duk da ba mu samu wani ƙarin bayani a kwanakin baya bayan nan ba na cewar gashi nan Manchester United din ta koma yarjejeniya ko ta kulle yarjejeniyar ɗaukan wannan ɗan wasa. Na ga Juventus ma an bayyana cewar kafin tsohon daraktan ta dai adabo da ƙungiyar kwanaki 11 da suka gabata tafi, ya shiga tattaunawa tsakaninsa da Manchester United kan yadda za a yi musanyar ba na gishiri in ba kamar da Anthony da kuma ɗan wasa Douglas Luiz na ƙungiyar ta Juventus, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ce to yanzu kan sai dai mu kasa ido mu gani shin ko Juventus za su ci gaba ko ba za su ci gaba. Yawwa, za su ci gaba da tattaunawa ba ko ba za su ci gaba ba. Dan ka san Anthony a kasuwa yake, shi ma Douglas Luiz din na kamar suna so su raba gari da shi ne. Man U kuma tana buƙatar ƴan ƙwallo masu ɗan sauƙi sauƙin kuɗi wanda za su shigo su taimaka mata. To bari dai mu gani. Eh, shin ya abin zai kasance nan da ƴan kwanaki masu zuwa ƙwarai da gaske a kasuwar ta musanyar ƴan wasa kan makomar Douglas Luiz da Anthony na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Andre Onana mai tsare ragar ƙungiyar, ka san yanzu yana ƙasar ta haihuwa, ƙasar Kamaru, Yana shuka tsiya. Ka san masu kuɗi idan sun dawo fa jama'a suke ɗiba. Yawa, to abin da Onana yake kenan a ƙasar kamar yanzu hakan ga maka ya kwashi jama'arsa suna yawo, aka tare shi, manema labarai suka ce masa yaya makomarsa abin, aka tambaye shi shin zai bar ƙungiyar ne, yace ba shi da wata masaniya dai tukuna yanzu, ya ce a jira dai a gani. Yawa, a jira a gani kawai nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Ka san bayani shi ne Onana baya so ya bar Manchester United, Amorim kuma yana so ya bar ƙungiyar. Shi Onana ya dage lalle lalle yana buƙatar ƙara bashi dama ne domin ya nuna abin da zai iya, tare da wato saka kofanto da kuma ƙaryata dukkan wasu bayanai da suka fito, musamman akan waɗanda suke da alamar tambaya akan sa, waɗanda ba su yarda da shi ba iri da abin da yake so kenan. Yana so ya mai da martani. To shi kuma Amorim yana ganin cewa ba wani maganar martani da ya rage, ya ɗauki jakarsa kawai ya tafi ba da waje, shine rufin asirin ƙungiyar, rufin asirin ɗan wasan gaba ɗaya. Ka san irin waɗannan 'yan ƙwallon takaici suke da shi. Mutum ba wani uban da zai tsinana maka sai dai ya zauna ya ɓata maka lokaci, irin su Onana kenan. Onana ka sani ko da mai manyuta in dai bata canja mai tsaron raga ba, lissafin da sabo ne fil, sai sun ƙara jajircewa domin ganin cewa sun inganta wannan gurbi. Duk da akwai wasu bayanai da suka nuna cewa tabbas Manyu ta tuntuɓi mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa Emiliano Martinez don ta san shin menene abin da take buƙata domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa, kamar da rahotanni suka bayyana. Baba na mu bar manyan naka ishe su. Akwai bayanai a sansanin Arsenal ƙwarai da gaske. Akwai bayanai a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da Real Madrid, ga kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, duk suna jiran mu a daidai wannan gabar. To a sansanin Arsenal bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ta Arsenal a tattaunawar da suke da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig kan ɗaukan ɗan wasa Benjamin Sesko, sunan ɗan wasa Antonio Nusa ya fito kamar da bayanai suka tabbatar, inda bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal suka gagara ba da tabbacin cewa shin ɗan wasan wanda darajarsa ƙungiyarsa ta RB Leipzig tana ganin euro miliyan 45 ne, Arsenal tana da yaƙinin ɗaukarsa a wannan kasuwa ko ba ta da shi, kamar da waɗannan rahotanni suka bayyana. Nake to wannan dai kawai sai dai mu ce irin akan hanya ne mun ga bayanin kawai mun ɗauke shi, amma kuma za mu wuce mu tafi bar shi, saboda abin da baka da tabbas a kansa ba amfanin ka ɓata lokacin ka a kansa. Eh, ƙwarai ko da gaske Antonio Nusa an bayyana cewa yanzu ya shiga lissafin Arsenal, mu bar shi a haka kawai kamar yadda bayanai suka zo, mu jira mu ga bayanai da za su ci gaba da zuwa ɗan kwanaki masu zuwa kan wannan ɗan wasa Antonio Nusa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig ɗin, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To, alhajin Allah, a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal mu raba kafa da birnin Barcelona ta ƙasar Spaniya. Ai Arteta ma ɗan Spaniya ne, kuma ya buga wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ƙwarai da gaske. To kaga ana ai cewa duk gida ne, eh ƙwarai duk gida ne ƙwarai da gaske. To yanzu an bayyana cewa abu guda ɗaya da ake da masaniya akan ta kan makomar Nico Williams shine zai bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club. Ya riga ya fito ya bayyana wannan karar a fili har wa ƙungiyarsa ta wato menene Athletic Club, kamar da bayanai suka tabbatar. Ya gaya musu cewa tabbas zai bar wannan ƙungiya duk da akwai tayin da yake kan contractinsa daga wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. Bayern Munich, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, an bayyana cewa ƙungiyoyi ne guda biyu wanda dukansu a shirye suke domin ganin cewa sun biya kuɗaɗe masu nauyi, kama daga matakin albashin ɗan wasan da kuma kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa, wannan euro miliyan 58 ɗin, kamar da rahotanni suka bayyana. Duk ƙungiyoyin guda biyu sun shirya biyan wannan kuɗi ga baki ɗaya domin ganin cewa sun mallaki wannan ɗan wasa a wannan kasuwa, kamar da rahotanni suka bayyana. Amma kuma su suna ta shi ne, shi kuma baya ta su. Saboda rahotannin sun bayyana ƙarar a fili cewa fa ɗan wasa Nico Williams, bayani na gaskiya guda ɗaya a wannan mataki shine yana jira ne ya ga menene shirye-shiryen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan kasuwa kafin ya yanke hukunci kan makomarsa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nace to ai ka ji tsiyar. A can Victor Gyökeres yana so Arsenal su ɗauke shi, a nan kuma Arsenal tana so Nico Williams ya zo, amma kuma Nico Williams hankalinsa yana kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Shi yana dakon Barcelona ta gaya masa ainihin shirye-shiryenta ne kafin ya yanke hukunci dangane da shin menene ma abin da zai yi kan makomarsa nan da 'yan kwanaki masu zuwa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ita ma Barcelona an bayyana cewa jami'in ɗan wasan ya gaya mata kai tsaye, kamar da muka kama maka bayani na cewa fa Barcelona ne, Barcelona ne kawai, in ba Barcelona ba ga rijiya ƙofar gidansu zai je fada. Abin da ya faɗa kenan. Yawa, in ni la'akari da irin bayanai da suka fito kenan daga cikin sassanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Barcelona an bayyana cewar ɓangaren wato mutane wanda suke aiki tukuru wajen kayan wasa da ma ainihin ilahirin ƙungiyar gabaki ɗinta, musamman waɗanda hankalin sai kan maganin ƙungiyar wajen marzali da gabaki ɗaya, sun bayyana ɓacin ransu Dangane da abin da ya faru a kasuwar musanyar ɗan wasa da ta gabata gabaki ɗaya. Ba su ji daɗi ba ko wani minti guda dangane da yadda abubuwa suka kasance, amma rahotanni sun ce wannan ganawan da ta gudana tsakanin wannan ɗan wasa, jami'insa wato Nico Williams, da kuma Deco wanda ya kasance shine daraktan ƙungiyar ta Barcelona, an bayyana cewa wannan ya ɗan yayyafa ruwan sanyi a zakatan mahukunta, saboda dama kamar da muka faɗa ƙwarai da gaske ya gaya musu ne kai tsaye cewa fa kai idan ba Barcelona ba sai rijiya, kuma Barcelona yake son dangana yanzu, kuma ita yake dako ta ga menene abin da za ta yi. Tun daga shi dama bayanan sun nuna cewa dama tun a farin farko abin da ya bata Barcelona rai shine tabbas wannan dan wasa ya tsaya yana mata kwan gaba kwan baya, yana jinkiri, bai nuna sha'awarsa ba, yana yin abin kamar baya so. Suka ce to shikenan, ka yi gida ka bacci, ma ɗauki Dani Olmo, idan ka shirya ka neme mu. To yanzu ba sa ga dukkan alamu ya shirya kuma ya nemi ƙungiyar ta Barcelona, dan haka abin da ya riƙe kawai shine a zauna a tattauna ƙwarai da gaske a ga shin ta za a yi a sama dan wasan mafita ya cika wannan buri nasa na sauya sheka zuwa filin wasa na Camp Nou. Athletic Bilbao, Athletic Club kenan, an barta da nazari ƙwarai da gaske, saboda rahotannin sun bayyana cewa an barta a cikin ɗimuwa da tunani tare da shiga rudani, saboda jami'in Nico Williams ya gana da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Yawwa, rahotannin sun ce kuma kai tsaye ƙungiyar ta Athletic Club ita ma ta gamsu wannan dan wasa babu inda za shi, zai zauna, zai sabunta wannan contract nasa, zai ci gaba da murzali da ƙungiyar kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kaga shi ma lamarin Nico Williams na akwai rudani a ciki ba, akwai rudani a ciki. Kuma ni dai ina ganin gaskiya yanzu shine lokacin da ya dace, dan duk da a kasuwar da ta gabata mun yi ta sharhi tare da nazarin cewar ƙwarai da gaske wannan dan wasa zai wuya ya samu wata babbar ƙungiya ta zo neman sa, saboda ba zai ƙara samun wata gasa da zai haskaka ya nuna kansa kamar yadda ya a gasar cin kofin Euro ba. Kuma ka dai gani ba wani ƙoƙari ba tunda kakan da ta kammala ƙwallo duka duka 11 zira a dukkan gasanni wa ƙungiyar ta Athletic Club. Kaga wannan ya nuna maka cewa kai tsaye lambobin ba wai sun gamsar ba ne. Amma duk da haka Barcelona ta dawo, tunda ya kira jami'in, wato jami'insa da ƙungiyar ta Barcelona duka sun gana, ya bayyana sha'awarsa na cewa yana son dangana wannan ƙungiya. Haka dai ana iya cewa har yanzu yana da sauran rayuwa kenan, bai mutu ba. Eh, da sauransa kuma da ɗan sauƙi, abubuwan ba su kammala rin cabewa ba, amma kuma ba shi da wani uzuri yanzu ya bari wannan kasuwa ta wuce bai sauya shiƙa zuwa duk ƙungiyar da ke buƙatar sauya shiƙa, ko da Barcelona ne ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal gabaki ɗaya. Ya kamata ya jajirce, ya dage duk ya duk rintsi, ya dangana ɗaya daga cikin waɗannan jerin ƙungiyar guda biyu, asirinsa a rufe kafin asirinsa ya toni. Shine zance na gaskiya guda ɗaya da zan ga wannan ɗan wasa ƙwarai da gaske, wanda da alama har yanzu bai kammala binne kansa ba ƙwarai da gaske bayan hukuncin da yake a kasuwar ta gabata. Alhajin Allah, a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona har yanzu bayanai sun tabbatar da cewa a kwanaki 10 farko na watan Yuli shekara ta 2025 dan wasa Ronald Araujo za a yi magana sosai ƙwarai da gaske a kansa, saboda rahotannin sun bayyana cewa a wannan lokacin ne ainihin farashin kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa euro miliyan 65 nan zai yi aiki kamar yadda rahotanni suka bayyana. A nan ne duk jerin ƙungiyoyin da suke buƙatar su suna iya matsowa su ce fa Araujo suke buƙata, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Euro miliyan 65 shine kuɗin fansan ƙwarai da gaske. An bayyana cewa shi ma ɗan wasa Andreas Christensen, Barcelona tana son cefane da shi a wannan kasuwa, duba da cewa saura shekara guda ɗaya tak a cikin kontrakinsa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma kuma ƙungiyar tana ganin hakan ba zai yi ba, zai yi wuya ya samu nasarar cefane da shi kamar yadda bayanai suka tabbatar ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, mu je ƙasar Amurka mu ji menene abin da yake faruwa a daidai wannan gabar. Bayan tafiyar awa 10 a jirgin sama, tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid sun isa ƙasar Amurka, birnin Miami, kamar da bayanai suka tabbatar. Sun riga sun sauka a jirgi ƙwarai da gaske, kuma sun dangana hotel ɗin da za a sauke su kamar yadda bayanai suka tabbatar, inda a wannan hotel ne za su haɗe tare da ɗan wasa Vinicius Junior, Arda Güler da kuma Lunin, wanda duk suna nan suna jiran tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid su cure ne ƙwarai da gaske a wannan yanki domin ganin cewa sun ci gaba da shirye-shiryen tunkaran gasar cin kofin Club World Cup, wasan su na farko wanda yake tafi nan ba da jimawa ba. To, ka san an yi atisaye ai kafin a tafi wannan ƙasa ta Amurka. Eh, an yi atisaye ƙwarai da gaske, har sun atisayen su na ƙarshe ma mun ga Antonio Rudiger ya da sansanin atisayen ƙungiyar. Da shi aka yi atisaye, kuma na ga cikin tawagar 'yan wasa shiga aka murza ta da kyau ƙwarai da gaske tare da shi. Dan yadda kowa atisayen haka shi ma aka ci gaba da wallafa hotunansa, kamar yadda muka ga su Kylian Mbappe, Trent Alexander-Arnold, Dean Huijsen duka a shirye-shiryen su na tunkaran wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Bayanai dai sun tabbatar da cewa Shirye-shiryen mai horaswa Xabi Alonso shirye-shirye ne wanda sun karkare akan matakin baya so ya zama da cewar nauyin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid na zira ƙwallo gaba ɗaya yana kan ɗan wasa Kylian Mbappe. Yana so a ɗan rage masa nauyin, ya zama da cewar akwai jerin 'yan wasa su ma wanda ake tsammanin su ba da muhimmiyar gudunmawa ƙwarai da gaske wajen zira ƙwallon a ragan kamar da bayanai suka tabbatar. Yake wannan lissafi ne mai kyau. Eh, kada ku jira sai Mbappe kullun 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 ranar da bai ci ba kaga kuna ruwa. To wanda a raba kafa ya zama da cewa eh in Mbappe ya ci 15 to Vinicius yana da ƙwallo akalla dai 10 haka nan. In Vinicius ya ci 10 shi ma ya zama da cewa Rodrigo yana bayan sa koda shi ma da wani 8 ne ko 7. Kaga ana tafiya kan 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 kenan ƙwarai da gaske a wannan mataki. To bari dai mu jira mu gani. Kaga bayani da suka tabbatar a cikin sassanin Real Madrid na cewa wai bayanan da shi Xabi Alonso ke ya zo da su musamman a ɓangaren kayan aiki, Real Madrid ba ta taɓa ganin irinsu ba. Ya zo da sabbin ababe ƙwarai da gaske, ya zo da sabbin kayan aiki, ya zo da sabbin na'urori daban-daban, ya zo da sabbin manhajoji daban-daban, duka domin ganin cewa ya zamanantar da ƙungiyar. Mun ga muku an barku a baya, baba mai furfura maganin gaskiya an riga an bar shi a baya, dama shi harkar horaswa tuntuni. To dama masu horaswan irin su kuke kawa, zuwa mai furfuran ne sai Zidane, su ne fa dama a cikin Real Madrid maganin gaskiya su ne. To yanzu kun kana zamani guda ɗaya, yanzu an zo shikenan magoya baya da mahukunta suna ta bayani, ana ta sai da jaridu ƙwarai da gaske manema labarai, an ce wasu abubuwan ma ba a taɓa ganin su ba. Yake to ai shikenan yanzu kun gansu. Shi yasa kaga in dai mutum zai zo da irin waɗannan sabbin kayayyakin aikin, to fa a radin Allah sai dai zo da nasa ma'aikatan kuma sai an yi kura. Yasa akwai masu horaswa wanda an riga an sallame su, haƙuri kawai za su yi bayan da suka iya, saboda an riga an wuce su. Yanzu 'yan zamani ne ake buƙata, kuma shine abin da Alonso ya kasa sanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid alhajin Allah. Zamanin da ƙungiyar, sabunta ƙungiyar shine abin da wannan mai horo ya kawo, kuma za mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance. Kwarai ko da gaske. Dan wasa Raul Asensio na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din, kamar da ka sani dama contracting da suka kulle yarjejeniya shine zuwa shekara ta 2029, yanzu an ƙara shekara 2. Bayanan sun tabbatar da cewa wannan kontragi za a sabunta shi ne zuwa shekara ta 2031 tare da sanya kuɗin fansa euro biliyan 1 a cikin kontragin wannan matashin ɗan wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ka san kuma an bayyana cewar bayan gasar cin kofin Club World Cup zai sauya lambar rigansa shi ba. Yawa zai sabunta lambar riga saboda sabuwar kakan wasa tana zuwa, don haka zai gyara shirinsa domin ya tunkari wannan sabuwar kakan wasa ta hanyar da dace tare da taka muhimmiyar rawa wa ƙungiyar ta Real Madrid kamar da ya saba ƙwarai da gaske. Ina ga Isaka wakilin Real Madrid ne a ƙasar Cote d'Ivoire yake turo min wannan bayanin, na ce to na dai kalli bayanin kan amma ba sauran damuwa ƙwarai da gaske. Za mu ka bayanin a inda kowa ma zai ji a daidai wannan gabar. Real Madrid a kasuwar musanyar 'yan wasa. Ka sani kwana biyu ƙwarai da gaske abubuwa sun ci tara. Tunda Alonso ya zo aka kawo Dean Huijsen tare da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold gabaki ɗaya shikenan ƙungiyar ta Real Madrid da ta cefano ɗan wasa Franco Mastantuono ta ɗan dasa aya. Saboda ga shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta River Plate karan kansa ya bayyana cewa a daidai wannan gabar mutane waɗanda suke jin haushi saboda ya cefanar da ɗan wasa wato menene sunansa Franco Mastantuono zai su ya kurki ya ce kar su ji haushin kowa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta River Plate su ji haushinsa, shine shugaban ƙungiyar kuma shi ya cefanar da shi, dan haka kawai ayi haƙuri shikenan magana ya riga da ya kare. Ya bayyana cewar tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid za ta biya maƙudan kuɗaɗe euro miliyan 20 a wannan shekara ta 2025, saboda za su biya kuɗin ne sau uku kamar yadda bayanai suka tabbatar, kuma shi ma shugaban ya bayyana cewar sau uku za a biya wannan kuɗin. Euro miliyan 20 a wannan kasuwa, euro miliyan 12.5 a kasuwar musanyar 'yan wasa na shekara ta 2026, euro miliyan 12.5 shine zai zo a shekara ta 2027 kamar yadda bayanan suka tabbatar. Shi da kansa shugaban ya bayyana cewar ɗan wasan ma ya yi iya ƙoƙarinsa, ya yi iya ƙoƙarinsa don ya gamsar da Real Madrid ta bar shi ya zauna a wannan ƙasa ta Argentina har zuwa ƙarshen shekara, ya murza musu leda a gasar cin kofin Copa Libertadores ɗin nan gabaki ɗaya har zuwa ƙarshen shekara. Amma Real Madrid ta ce masa kai, mu muka saye ka, mu muka baka contract dan haka ƙaryanka, mu za mu gama abin da za ka yi ba kai za ka gama mana abin da za mu yi ba. Suka ce mar ya zauna bayan gasar cin kofin Club World Cup ya taho Real Madrid shine rufin asirinsa. Ya yi biyayya. Madrid za ta ma magana ka ce ba haka ba ne, kai ɗin wa? To ya yi biyayya yanzu. Kuma gashi kamar yadda ka sani bayan gasar cin kofin Club World Cup din zai dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. To bayani kenan kan Franco Mastantuono, sabon matashin dan wasa mai shekara 18 da ake sa ran cewa zai cika a watan Agusta kafin ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica shi ma a nasa ɓangaren wato Rui Costa Ya bayyana cewa tabbas Alvaro Carreras dan wasan su ne kuma zai murza musu leda a gasar cin kofin Club World Cup. Ya ce babu wata yarjejeniya da ta kullu da Real Madrid ko da wata ƙungiya kan dan wasa Alvaro Carreras. Ya ce sun samu tayi, amma tayin bai gamsar da su ba, kuma tayin bai kai duk inda suke buƙata domin sallamar da wannan dan wasa Alvaro Carreras ko kuma dan wasa ba, kamar yadda wannan shugaba ya bayyana. Nace to kaji tabbacin bayanin mu ƙwarai da gaske na cewa Real Madrid ta gagara biyan kuɗin fansa da ke cikin kontragin wannan dan wasa ƙwarai da gaske da ta kwana biyu tana buƙatar sa. Ku cire kuɗi ba, ku cire kuɗi ba, ku cire kuɗi. In ba ku kashe su ma dai ku mutu ku bar su. Yawa, Florentino Perez, ka tashi daga baccin da kake. Euro miliyan 50 da wata ke. Ku tattauna ku nemi wata kawai shikenan. Mallakin ku ne wannan yaron in kun ga dama, in ba ku ga dama kuma shikenan, hey ta tawar sa abin fika. Shine kawai bayanin a daidai wannan gabar. Baba na mu karkare ta a Liverpool da Allah ƙarshen mako ne ba wasu bayanai. Rahotanni daga majiya mai tushe sun bayyana cewa inda hankalin ɗan wasa Federico Chiesa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ya fi karkata shine dangana ƙasar Italiya. Duk da cewar yana son ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, yana son murzali da a wannan ƙungiya, amma yanzu babban damuwarsa shine ya samu isasshen lokacin murzali da shekaran gasar cin kofin duniya alhajin Allah ta zo ai. Yawa, don haka kowane ɗan ƙwallo damuwarsa ya murzali da ne, kuma an bayyana cewa inda hankalin ɗan wasa Federico Chiesa ya fi karkata shine ƙasar wato Italiya. Yana so ya koma wannan ƙasa dai nan ne inda ya fi ganewa. Kuma tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta tuntuɓi Liverpool kan wannan ɗan wasa domin ganin cewa ta san yadda za a ɗan sauya harka. Alhajin Allah a shiryo mata bayanai ta mallake shi ya zama na cewa ya koma ƙungiyar. Ai ka san Juventus ta wulaƙanta shi, je ƙungiyar da suka lashe gasar cin kofin League in sun kama Juventus su masa shegen duka. Shine kawai bayanin. Dan wasa wato Milos Kerkez na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth an bayyana cewa yanzu haka baya sauraron kowa ma, damuwarsa kawai Liverpool Liverpool ne. Kuma an bayyana cewa lokaci ne ɗan takaitacce tsakanin wannan ɗan wasa da kuma zama mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Na ce to a daidai wannan lokaci sai ga rahotanni da suka fito daga majiya mai tushe da suke tabbatar da cewa Atletico Madrid tana nazarin cefano ɗan wasa Andy Robertson na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. An bayyana cewa yarjejeniyar ba yarjejeniya mai sauƙi ba ne fa. Tun da Liverpool tana son sa, kuma Liverpool tana ganin darajar, tana ganin ɗan ƙwallo ne shi har yanzu mai amfani, dan haka sallamar da shi abu ne wanda zai yi mata wahala. Duk da cewar suna shirin cefano Milos Kerkez na ƙungiyar ta AFC Bournemouth a daidai wannan lokaci. Amma kuma sai ga bayanan da suka tabbatar da cewar ɗan wasa Andy Robertson shine yake son barin ƙungiyar kuma yana son dangana Atletico Madrid kamar yadda rahotanni suka bayyana. Kuma a daidai wannan lokaci ne aka bayyana cewa ɓangarorin sun ma riga sun shiga tattauna a daidai wannan gaba kan yadda za a samu wasla dan ɗan wasa Andy Robertson ya samu ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Atletico Madrid tana son biyan 'yan takaitattun kuɗaɗe ne gabaki ɗaya domin ganin cewa ta mallake shi. Liverpool ma nawa suka siye shi ne? Fan miliyan 8 ne ba daga Hull City. Fan miliyan 8 suka siye shi wallahi. Daga Hull City ba, iyakacin kuɗin da suka biya kenan a cewar bayani. To sun sayo shi fan miliyan 8, ya zo ya ci duk wani kofi, Premier, gasar cin kofin zakaru, Club World Cup, Community Shield, Super Cup, duk ya ci komai, ba abin da bai ci ban ga maka, komai da komai. To ai kwalliya ta biya kuɗin sabulu ai. Su kwalliya ta buƙata ta biya, in dai ba wai so suke kuma sai ya mutu ne sun binne shi da kansa ba kuma to sai da bayi. Yaje Atletico Madrid su ci gaba da tare gida. Allah ya ji kansa haduwansa da Lamine Yamal. Shine kawai abin da zan gaya mana a daidai wannan lokaci. Florian Wirtz an bayyana cewar ganawansa da mai horarsa Pep Guardiola da Vincent Kompany tabbas ya gana da su, amma babu mai horaswan da ya gamsar da shi tare da iyayensa da kuma jami'insa sai mai horaswa Arne Slot da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool kamar yadda bayanai suka tabbatar. Babana mu bar shi aka kawai. Allah ya kai mu sanyin safiyar wato Litinin. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.